To, amarya.
Mai gida kenan.
Na'am.
Ina jin ka, ya aka yi?
Kawai na gani yau kin ƙara min kyau ne sosai.
Kaga, ni fa ban san wani kame kame, kawai idan kana son yin magana da ni kawai faɗi.
To ai kin san ba kame kame ba ne. Dole in faɗi, ai na ga kyan ne kika ƙara min sosai.
To tun da ma ai da kyau na. Tun da baka ga kyan ba sai yanzu zaka zo ka yaba. Ina jin ka, me ke faruwa?
To, magana dai nake so mu ɗan tattauna tsakanina da ke. Kuma ba na so ki ɗan ɗauki maganan ko da damuwa haka ko da ban dai so ya ɓata miki rai kawai.
Ina jin ka, faɗi.
Kin san hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Saboda yanayin yadda na ga jikinki yake da kuma yanayin zirga-zirga da ayyuka da na ga kina fama da shi a cikin gida. Shine na ga ya kamata a ce in kawo miki abokiyar zama wanda za ta ɗan rinƙa taya ki, ma'ana dai ƙanwa haka, wanda za ta ɗan taya ki ɗan kace-kace na gida ɗin nan.
Dan Allah dakata. Ni dama tun da na ji ka zo kana wani yabo na, kana uwar gida waye da sauransu. Na san dama bai wuce maganan akan mace ne. Ina aikin yake kuma mai jikin nawa yayi? Ni dai ba irin katuwar na Bauchi bare ka ce ba zan iya wani aikin cikin gida ba, kawai ka faɗi maganar ka kanka tsaye, me kake son cewa?
To, gaskiya aure nake so zan ƙara. Ba kuma komai yasa zan ƙara auren nan ba saboda a taimaka miki.
Ina tunanin ka manta da wa kake zaune ko? Kai yanzu dama maganan auren nan baka bar ta ba, tana nan a cikin ranka?
To.
To idan ma wasa kake ka daina. Na riga na faɗa maka tuntuni maganan aure babu kai babu shi. Mu biyu ni da kai muka fara rayuwa a cikin gidan nan, haka za mu ƙare tare ni da kai. Ba ma maganan aure, kama aje ta ake.
Wato abin da kike mun fa a gidan nan ya fara isa na. Babu yadda za a yi in auro ki in kawo ki gidan nan ke ki ce ba zan ƙara aure a cikin wannan gida ba. Ba fa zai yiwu ba.
Oh, haka ka ce?
Ba fa zai yiwu ba. Don haka wannan karan ba zan iya ɗaukan irin wannan cin mutunci da wulaƙanci da kike min a cikin gida ba. Ba ki saki hana ni ƙara aure ba, ni da gidana ina da iko da cikin gidana.
Mu zuba mu gani, babu wata mace da za ka
Don haka ba ki saki hana ni wannan ƙara auren ba.
Ni kuma na ce maganan aure babu shi a cikin gidan nan.
To yanzu abin da
In dai ina nan, ina da raina muna tare, to ba ka ba ƙara aure a ciki.
To yanzu misali da ni da ke har yanzu dai shiru. Ba wani ɗan abu da ya fito daga cikin gidan nan. Ni da ke dai an rasa ni ne juyan ko ke ne juyan, ban sani ba.
A'a, a'a, dakata mai gida, kar ka ƙara ce min juya. In waye juyan, ai ka fi ni sanin waye juyan ni da kai. Kafin ni mata nawa ka aura, da na taimaka maka na aure ka, har za ka buɗe baki ka ce min juya? Waye bai san ka ba a cikin gari?
To sai kuma kin mun tone-tone, ni da ke muna magana a cikin gida.
Tone tone, ko na ɗan wajen nan ma baka aje ba.
To amma kin ga yadda nike riƙe da riɗa-riɗan yara a cikin gidan nan ba nawa ba, to in na mutu waye zai ci gado na?
Waye zai ci gado?
Eh.
Ni da kai. Eh, mu ci arziki mu bar arziki inda yake.
Ai, amarya.
Sanin kanka ne ka san dukiyar nan ba taka bace ba ko? Shine zaka mun bukulu, to wallahi sai dai in ayi ta tafashe kowa ya rasa. Kai ba ma ka isa ka karo aure ba.
To duk waye baki wannan labarin dukiyar nan ba tawa bace?
Okay.
Duk a ina kika samu wannan labarin?
Okay, taka ce kenan. Ka manta lokacin da muke daɗi da kai yanzu saboda ka ɗauko magana.
Ni dai na gaya miki kawai. Oh, dai ni dai na gaya miki ne zan ƙara aure.
To zan ga yadda za a yi.
Ni dai na gaya miki zan ƙara aure.
Maganan aure babu kai babu shi. Mu zuba mu gani ni da kai a cikin gidan nan.
Ni da gidana ki ce ba zan yi abu ba? Da na ɗauko magana ki ce ba zan yi abu kaza ba?
Na ce mu zuba mu gani.
Ni dai aure sai na yi. Aure sai na yi. A to.
Magana, na ganin ya kai.
Abokina.
Kai, babban aboki.
Kai, haɗuwa ta yi wahala.
Kai, ka bari. Wallahi.
Ya rayuwa?
Lafiya lau wallahi. Dama ina Dama na daɗe ina so in ganka.
Kai. To alhamdulillah, Allah ya sa ba laifi ne ba.
Duk garin nan mu ba mu isa da kai ba.
To me ya faru kuma?
Duk maganganu muna jin maganganu a cikin gari, Alhaji, Alhaji yayi kaza yayi kaza. Ni kuma nace in Allah da zan zo in samu Alhaji, zan ma Alhaji magana. Dole ko yana so ko baya so. Kaga saboda Allah saboda Annabi, kuɗin yaran nan ba za ka ɗauka ka ba su ba domin Allah. Ai mun san komai, ka dama da yara duke su.
A dakata don Allah dakata. Ya kake gaya mun cewa maganin kuɗin yara ne wannan?
Eh mana, to ka gaya mun in ba
Ka mun tsaya tsaya malam.
Ina jin.
Ka mun da babansu da ni uwa ɗaya uba ɗaya muke? Iyayenmu suka mutu suka bar musu muna wannan dukiya.
Shi kuma ya ɗauki dukiyar ya riƙe a hannun shi. Ya ta raya ta har ta girma ta kawo uwar haka. To ta yaya ba za mu dandali arziki tare ba?
Mu yanzu burin mu kawai ka dama da yara dukiyarsu a ba su abin su. Ko ba haka ba? Duk maganganun da muke ji a gari ya zo kunnen mu duk mun ji. To tunda na ga kai ba mai so a gaya ma gaskiya ba ne, to maganar gaskiya mu za mu shiga mu fita domin mu kwato mu wannan yara hakkin su na marayu.
Wai dawa ka san wani abu?
A'a, ban sani.
Daga cikin aminai na, abokaina, na ɗauke ka babba shaƙiƙi.
Ina jin. Gaskiya ne.
To amma kuma ka zo min da wannan maganan yau. Don haka daga yau za mu raba jiha da kai kai ma.
Ai ba
In har ka ƙara zuwa min da maganan na kai, tun daga yau ma za mu raba jiha da kai.
Alhaji, Alhaji kenan, Alhaji, ba za a yi haka ba, Alhaji.
To menene za ku zo min da wani magana da zancen banza zancen wafi akan wannan abu?
Ka sani tun a baya abokin cin mushe ne.
Dukiya ta ne ni ma.
Ba za a yi Ba za a yi haka ba.
Akan mene? To ina jin ka, kake so a yi yanzu?
Ni yanzu abin da nake so, ina so ne ka taimake ni ni ma yadda Allah ya taimake ka. Ka samu ka shigo da ni daga cikin gidan naka ko a ɗan wani guri ka raba ni.
To alhamdulillah, tun da ka zo da wannan magana, ka hau teburin sulhu.
Na'am. Na'am.
Kuma da yau kar ka ƙara gaya mu maganganu irin wannan, ba na so.
Allah. In Allah ya
To abin da nake so da kai, daga cikin yaran nan na yayana, akwai wata guda ɗaya da na yaba da hankalinta, amma ba zan haɗa ka da ita ko ba zan nuna ma ita ba. Ka zo ka bincika wanda kaga ta yi muka a ciki, sai kai mun magana. Idan kuma babu wacce ta yi ma, akwai wacce zan sa a dawo min da ita, sai in ɗauka sai in baka ita.
To kai, gaskiya Alhaji na ji daɗin wannan.
Idan ne muka haka shine cikakken aminantaka. Kai ma sai ka shigo mu dan dandala arziki tare da kai. Tunda abin da ya kamata ka bullo min kenan kai ma tuntuni.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana taka.
Malam Garba akwai rigima.
To, Lantana,
Garba akwai magana.
Yau fa abin da na zo miki da shi ba irin wa'incan ba ne.
Ko?
Ina so ki buɗe kunne ki saurare ni.
To. Kai din ne ai maganan naka baka da wata magana sai akan mace, sai akan mace.
Sabida ni ne na mamajo?
Ai kai gara ma na mamaje da kai.
To, Mai da wukan magana ne dai na zumunci yanzu ya taso.
In dai akan mace ne. To, zumunci kuma.
Zumunci.
Allah na gode maka mai gida, zumunci kake magana a kai?
To, Kin san ai ta zama haka kawai guri ɗaya ba a zumunci, ba a wa 'yan zagaye 'yan uwa da abokan arziki, ga tsofaffi a dangi, kin ga babu daɗi irin waɗannan abubuwa.
A gaskiya zumunci, tunda maganan zumunci ne abu ne mai kyau.
Alhamdulillah. Shi yasa na ce to yau bari in zo mu yi magana da ke na arziki.
Ba damuwa.
Ke da an yi magana sai ki dariya.
Ha to ai
Da an magana sai ki dariya. To,
ba dole in yi ba, abin ne na gamshi bambara kwai.
To yanzu kina ji na?
Ba sabon ba, ina jin ka.
Yanzu ina so za ki shirya.
Eh.
A je gidan su babu uwati. Za a ɗaya a yi mata sati kamar ɗaya haka, sai ki biya ta gida can, sai ki musu sati ɗaya. Kin ga tun da kika yi rashin ciwon kafar nan, rashin lafiyar nan, suka zo suka gaggaishe ki. To kin samu lafiya kuma ba a je an koma an ɗan dudduba su ba, kin ga ba za su ji daɗi ba. Shine nake so in kin je can gidan babu uwa ta kin ɗan mata sati ɗaya, sai a koma can gida sai a yi musu sati ɗaya, kin ga sati 2 kenan. To me na dariya kuma?
To, mai gida, kai ne na ji ka da wani sabon tsari. Wai in shirya in je in yi zumunci. Ni dama tun da na ga ka zo da maganin zumuncin nan, na san akwai wata makarkashiya a ƙasa. Ni za ka yi ma dabara? To ka kalle ni kar, ka kalle ni da kyau. Ina sane da duk abin da nake yi. Yawwa, ta nan ka ɓullo, to kar nike kallon.
Kin san dai Allah shi ya ce mai zumunci. Kuma za mu raye zumunci.
Sosai ma.
Don haka ina so za ki shirya za ki tafi. Kin ji abin da na gaya miki?
To ni kuma in dai akan wannan zumuncin ne da kake magana in shirya in tafi in yi sati ɗaya sati 2. To in dai akan wannan ne ba na son wannan ladan tun babu inda zan je.
To wai
Idan ka ga an fita na fita daga cikin gidan nan, to sai dai idan gawa ta aka fitar.
Wai ke me yasa kike yawan irin wannan abin ne?
Sai kuma Fita ta ce ta buƙatar kaina, amma ba dai irin wannan zumuncin ba. Oke, wato in tashi in tafi in je in yi zumunci kwana da kwanaki, a je a kawo min wata cikin gidan, sai dai in dawo in tattara wata ko kuma a yi min abin da in na zo in gagara zama, to ba zai yiwu ba.
Lantana, dole fa sai an je zumuncin nan.
Ni kuma na ce ba zan yi ta ba.
Ko ki ko in kwashe ki mu tafi na dole. Wanne za ki zaɓa?
Saboda ni kaya ce?
Ka dube
Ni fa na gaya miki ki daina mun dariya muna magana da ke, ba fa na so.
Ko auki na bi ka ka ce za ka ɗebe ni mu tafi, sai ka ce wani kaya.
Au, sai na kika bullo? Shikenan. Zan fa kwashe ki, ki shirya za mu tafi.
To sai ka kwashe ni in gani. Ai wallahi na lura duk in muka zauna da kai ba ma karewa da arziki.
Don haka- Ke an zo miki da maganan arziki, kin zo kina mu gaya mana wannan magana.
Tun magana To ba zan yi ba.
Zumunci ne za mu je mu raya.
Kuma zama gida daren ba inda zan Ka gama abin ka ka yi ka gama.
Zumunci ne dole sai mun Haka kawai ba gaira ba dalili, ni da gidana a hana na rawan gaban hantsi, wallahi ba zai yiwu ba.
Rigima je ka tashi uwa ta zuma.
Umar, Salisu, Tanimu, ba kowa ne a gida?
Hajiya.
Au,
Ai ni kaɗai ne a cikin gidan.
A to sai. Ah, tashi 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 tashi.
Ina wuni, Hajiya? Ai da yake ni kaɗai ne a gidan, duk sun fita.
Ai ba damuwa, dama zan yi aike ne nan makota. A dan an so min abu, amma ganin ka ai ya fi min ma wannan aiken, dama ina son ganin ka.
Allah ya sa lafiya.
Yawwa, na ce ya maganar mu ne na kan wannan yarinyar da Alhaji ke nema da na baka kuɗi akan ka je ka shawo kanta. Na ji shiru, ba wani resort.
Tabbas Hajiya, magana na nan, amma tsakanin da Allah Hajiya, akwai abin da na ɓoye miki ne tun farkon magana. Tsakani da Allah Hajiya, ni fa daman ina da wata yarinya wanda kuma mun yi maganan aure da ita.
Wane zance kake so ka faɗa min? Kana nufin kana son ka ce min akwai wata yarinyar da kake so?
Tabbas haka.
Kai ma ka san wannan ba zai yiwu ba. Tuntun ai ka san da yarinyar na baka aiki kuma ka amince za ka yi. In ɗau maƙudan kuɗi na in baka dan kai min aiki, yanzu ka zo kana gaya min cewar wai wata kake so, waye da sauransu, waye mutu waye tashi.
Tabbas.
To ba zai yiwu ba, ba zan lamunta ba. Kar mu fara haka da kai. Ya ina ganin ka da hankali, tamu za mu ta zo ɗaya ni da kai, mun yi abin nan lafiya lau cikin sirri, kake so ka lalata wannan harka. Ba zan lamunta ba. Saboda haka ya zama wajibi ka cika min aikina. Kai ni barka ji, in ma kuɗin ne suka yi maka kaɗan, zan ƙara maka 500,000.
Yawwa Hajiya, yanzu kika yi magana, daman kin ga abin da nake so in faɗa miki kenan. Kin san kwana biyu abubuwa sun tsaya, kuma ita kanta yarinyar kin san dole ya kamata akwai abubuwan da
Kar ka damu, na fahimce ka. Ni sai ma in cike maka su zama miliyan 1, zan ƙara maka ɗari sosai ma kuwa.
Haba da Allah, Hajiya. Yau, to-
Ni dai buƙata na kawai buƙata ta biya.
Hajiya, an gama aiki.
Shine buƙata na.
Ni fa in kashe ta ma kika ce ai Hajiya da.
A'a a'a, wani irin kisa kuma?
Wallahi ba abin da ya rage.
Yawwa yawwa, haka nike so.
Shine.
Yanzu abin da zamu yi, na baka sati 2. Sati 2 in ji magana, komi magana aure ya kan kama, kawai aure za a ɗaura. Sati 2 na baka. Yawwa. Zan shiga yanzu in ɗauko maka.
An gama Hajiya.
Yawwa.
An gama.
Miliyan 1 ka zan ɗauko maka, kar ka damu. Ko kai fa.
Ai an gama.
Yawwa.
Komai ya
Yawwa, ɗan albarka.
Malam Garba akwai rigima. A gidan Malam Garba akwai rigima. A gidan Malam Garba akwai magana. Wana ganin ya kai. Ah, mai son rigima je ka tashi uwa ta zuma. Ah, a gidan Malam Garba bar magana. Ah, gidan Malam Garba ranar ƙona.